شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Muna tabbatar da yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya halicci kowa da komai, wanda ya ara mana rayuwa, ya ara mana lokaci, ya ara mana lahiya, ya kuma yi mana muwafaka da taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da juna da muka saba yi a irin wannan lokacin. A yau yammacin Asabar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana 1446, daidai da 15 ga watan uku, miladiya 2025. Wannan tafsiri na Alkur'ani yana gudanuwa a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba, Allah ya kai haske kabarin shi.
Amin.
Wanda wannan masallacin, kamar yadda muka sha faɗi, nan ne hedikwata farko ta makarantar Darul Hadith Salafiya, wacce wannan makarantar tana da headquarter a yanzu a number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Muna farkon Suratul Qiyama. Suratul Qiyama wata sura ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita a garin Makka. Babban abin da take koyarwa shine tana dawo da ɗan adam cikin hayyacin shi, ya dawo cikin taitayin shi, ya zo ya sake tunani, domin akwai wani wuni da Allah subhanahu ta'ala ya tattala, wanda wannan wunin kowa dole sai ya je wannan wunin. Babu mutumin kirki, babu mutumin banza, kowa sai ya je. Sannan a wannan ranar ne akwai sakamako, ko dai na aljanna ga mutane suka yi aikin ƙwarai, ko kuma na wutar jahannama ga mutane suka yi aikin da ba daidai ba, suka yi shirka, suka yi ma Allah kafirci, ko kuma suka ƙaryata shi wannan wunin. A taƙaice, wannan sura babban abin da take jawo hankalinmu a kai shine kowa ya yi taka tsantsan da wannan wunin, tun da kaji duk rahama irin ta Allah da tausayi irin na Allah da yadda Allah ke buɗe alkhairi ga kowa da kowa, amma Allah ya kulle wannan wunin, bai gaya ma kowa ba, ya tabbatar mana da za a yi shi. Kuma duk wanda ke karyata wannan wunin, Allah subhanahu ta'ala ya mishi mummunan tanaji na azabar wutar jahannama. Domin ƙaryata wannan wunin fa yana ba mutum dama ne fa ya dinga iya shege, ya cuci kowa da kowa, dan yana ganin ba abin da zai faru. Shi kuma gazgata wannan wuni na alkiyama yana dawo da ɗan adam cikin hayyacin shi, yana sa ɗan adam ya rage wani aiki mummuna, yana sa ɗan adam ya riƙa matsa aikin alkhairi, Sannan yana sa kai ma wannan wunin tattalin ayyuka na alkhairi domin samun sakamako mai kyau. Domin ƙaryata ranar alkiyama yana kan ba mutum dama ya dinga tunƙahu, yana cutar duk wanda ya ga dama. Amma daga wanda mutumin da ya da lahira ko za ga wannan mutum yana ƙoƙarin kyautata aikin shi, sannan yana ƙoƙarin kwantar da hankalin shi a cikin ko da an cuce shi, to ya yi ƙoƙari ya bar wannan cutar, Allah subhanahu wataala zai bi kadinta. Shi yasa mafi yawancin hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan magana cewa in ka yi imani da Allah da ranar lahira, ita ce ranar ƙarshe, to ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru. Ita wannan ranar saboda tsaban muhimmancinta, malaman ƙididdiga suka ce sai da Allah ya maimaita wannan kalmar da sunaye ɗai-ɗai-ɗai guda 381. Haka Allah ya dinga mata siffofi daban-daban. A wani waje zai kira ta algashiya, wani waje zai kira ta alƙari'a, wani wuri zai kira ta alhaqa, wani waje zai kira ta asaha, wani waje zai kira ta yawmul qiyamati, wani waje zai ce mata yawmul akhiri, wani waje zai ce mata mene, yawmut tagabun. A ire-iren waɗannan sunayen sai da ya maimaita. Wani suna ana maimaita shi sau ɗaya, wani a maimaita sau biyu, wani a maimaita sau uku, wani a maimaita sau huɗu. Akwai wani sai da Allah maimaita shi sau 70. Shi wannan sunan shine wannan sunan na alkiyama. A cikin Alkur'ani karmar alkiyama Allah subhanahu wataala ya maimaita ta wuri daban-daban daban-daban har sau nawa? Sau 70. Haka malamai suke cewa Allah ya maimaita ta fiye da kwanakin shekara. Kwanakin shekara 300 da nawa ne? Da 60. To Allah maimaita wannan sura sau 380. Kenan inda za a baka kullum Allah ne maimaita maka sunanta sau nawa? Sau ɗaya. Haka wannan wata rana ce wadda in ka yi imani da ita, to akwai tattalin da ake so kai mata, shine na kyakkyawan ayyuka. Rana ce wadda in ta zo to kowa ta kan shi yake, babu wani abu da wani abu zai iya tsina maka a wannan rana. Duk wani masoyinka a wannan ranar gudun shi kake, saboda kakka gan shi ku haɗu da shi ya roƙe ka wani abu, ko kuma kai ka roƙe shi wani abu, ko kuma ƙila akwai wani aro ko wani sagi a tsakaninku, a ranar wannan ɗinkin zai tashi. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la uqsimu.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la uqsimu bi yawmil qiyamati, ina rantsuwa da ranar alkiyama. Wannan la din sai ka ji kamar korewa take, tana cewa ba na rantsuwa da ranar alkiyama. Wannan in ba annabi ne ya koya maka fasara ba da larabcin da ka iya, a haka zaka fasara ta. La uqsimu bi yawmil qiyamati, ba na rantsuwa da ranar alkiyama. To da yake ba annabi ya fassara maka ba, to zaka fassara ta haka cewa Allah yana korewa cewa shi bai rantsuwa. Kamar yadda nake jin waɗansu wanda ba su yarda da fasara annabi ba, haka suke fasara, suna cewa ba ruwansu da hadisi. Ba a raba Allah da annabi, ba a raba alqur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin haka Allah ya miƙo mishi alqur'ani a dunkule, aka dinga sassaka mishi shi filla filla. Ma'ana a dunkule, rana tsaka cikin daren Lailatul Qadr aka ɗauko Qur'ani daga inda yake, daga wajen Allah, aka zo aka zube shi a ina? A Baitul Izza. A wannan akwai wani ɗaki da ke nan saman sararin samaniyan nan, a sama ta farko, yana saitin ɗakin Ka'aba. Abdullahi dan Abbas ya ce inda Allah zai sako wannan ɗakin ya faɗo, to kan ɗakin Ka'aba zai faɗo. Yadda yake tsakiyar duniya shine ɗakin Ka'aba, to haka tsakiyar sararin samaniya wannan ɗakin ne a sama. In ka tafi can sama da shi, ka je sama ta bakwai, kuma akwai Baitul Ma'mur, wanda a nan ne manzon Allah ya ga Annabi Ibrahim ya jingina bayan shi, yana koyar da ƙananan yaran da suka balaga, waɗanda ba su kai munzilin balaga ba. In sun mutu, ƙananan yara da aka yi barinsu ko suka mutu ba su balaga ba, To can ake kai su. Shi da kake jin Bahaushe na cewa Allah kai su makarantar Annabi Ibrahim. Wannan makaranta ba ƙarya bace, gaskiya ce. Manzo Allah ya tabbatar da akwai ta. Da ɗan arna da ɗan musulmi, in dai bai balaga ba, to yana nan a wannan makarantar. To dare ɗaya aka ɗauko Alƙur'ani aka zo aka jibge. Shi ne Allah ke magana, inna anzalnahu fi lailatul qadari. Wata aya kuma Allah ke cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wanne ne lailatul mubaraka? Shine lailatul qadari. Aka zo aka juye shi dare ɗaya. Haka wannan Qur'anin haka aka dinga ɗibo shi gwargwadon yadda Allah ya tsara a saukar da shi, gwargwadon buƙata aka dinga kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi a cikin shekara 23. To amma da aka kawo shi, Allah ya san muna da buƙatar ƙarin bayani, kawai sai ce ku je wajen annabi ya muku bayani, shikenan kawai an gama. Da aka fassara in ba gurin annabi ka ɗauko ta ba, to tabbas za ka yi amfani da larabcin da ka iya ne don ka fassara shi Qur'ani, kuma ɓanna za a yi. Za ka dan za ka zo ka ce la, wannan laɗin ta korewa ce, ba na rantsuwa, uqsimu, kaga abin zai zo maka sai ga tana ta wanda batar, amma kana haƙura ka ɗauki na annabi ko sai ga abin yana tafi maka daidai. Saboda ma asali baka sani ba, annabi ne aka baiwa sanin, shi yasa ake fasara maka. Kuma a hankalce in aka ɗauko wata wasiƙa aka ce in ga wannan abin je kai ma waɗancan mutanen bayani, a hankali kawai a ɗauki Ƙur'ani a ce in ga wannan je kai ma waɗancan mutanen bayani, abin da fa ake so ka gaya musu ba shi a cikin littafin nan fa, saboda in yana ciki ba amfanin kai ka je kai musu wannan bayanin, dan za su karanta su gane. Amma da yake an san bayanin suke buƙata akan maganganun da ke ciki ba shi a ciki, sai aka ce kai ka je kai musu bayani. Kamar irin haka ne fa yanzu manzo Allah aka danka ba Qur'ani a hannun shi, aka ce je kai wa mutane bayani, kuma Allah bai yi shi ba sai da ya faɗa ƙarara ko ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi masana. Wasu waye masanin Qur'ani?
Annabi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ma baka gane wannan ba, sai ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukan maka da azzikr. Azzikr shine mene? Alqur'ani. Don kai manzo Allah da aka ba Qur'ani ko ka je kai masa bayanin abin da muke sassaukarwa lokaci bayan lokaci. Zaka duk wanda ya ce da larabcin bakin shi zai fahimci Alqur'ani ba tare da bayanan manzon Allah ba, na rantse da Allah in kana neman batacce dan wuta in ya mutu a haka, yau ka'ida kenan, sai in ya mutu bai tuba ba ne, domin zai je lahira ne Allah ya tambaye shi wannan addini daga ina ka samo shi, ya ce a Qur'ani fahimta, aka ce to waye maka bayanin haka ake nufi? Kafin ya ba da amsa rai ya riga ya ɓaci ko ranar nadama kenan, yawmu tagabun, ranar kwahe kafa. Allah ya mana tsari. Da haka malamai a usulu, tun da Qur'anin da larabci aka saukar da shi, shi kuma Qur'anin da larabci yake magana, a usulubin larabci ana amfani da irin wannan laɗin domin ƙarfafa magana. La uqsimu bi yawmil qiyamati, yo ai ba ma sai na rantsi da ranar alkiyama ba. Wannan magana irin ta farantsuwa ƙarfi, amma farantsuwa ce kuma. Nawa ka siyo wannan abun? 50,000. Kai ai ba sai na rantse maka ba. Saboda mene? Saboda tabbacin abin da nake faɗa, ba buƙatar sai na maka rantsuwa yanzu. Saboda mene? Saboda asalin duk abin da na ga maka shine gaskiya, ko mutuwa ne na dawo shi zan maimaita, saboda ita ce gaskiya, ba canji. La uqsimu bi yawmil qiyamati, ina rantsuwa da ranar alkiyama. Wannan usulubi ne balagi, wanda ya karanta larabci ya kuma ɗauko fasara daga manzon Allah ya san wannan abun. Wala uqsimu bil yawm, wala uqsimu bin nafsil lawwama, haka kuma ina rantsuwa da rai mai yawan zargin kanshi. Rayuka lokacin da Allah ya halicce su kala uku ne in ji malamai. Akwai ran da yake in da Allah ya halicce shi, shi ran mai imani ne kuma ɗan aljanna ne, shi ran asalin ran sai aka haɗa shi da gangar jiki ɗan aljanna. Zaka za su yi aiki tare su rabu su sake haɗewa a rayuwar lahira a cikin gidan aljanna. Wannan shine nafsul mutma'inna. Waɗannan bayanan Ibn al-Qayyim ya kasu a cikin littafin shi mai suna Ar-Ruhu. Nafsul mutma'inna shine rai mafi daraja a wurin Allah. Ran annabawa, ran manzanni, ran duk wani mutum da ke yawan yi wa Allah da'a, shi mutma'innu bi da'atillahi, natsuwa yake, shi baya samun natsuwa sai yayi wa Allah da'a. Duk abin da yake da'a ce ga Allah sai yayi shi yake samun natsuwa. Zaka bai samun natsuwa Sai ya ji shi a karatun Qur'ani, sai ya je yana sallah, sai ya je yana azumi, sai ya je yana sauraron Qur'ani, sai ya ji idon shi na kallon abin da Allah ya halasta a kalla, sai ya ji ya faɗi sunan Allah yana bautawa Allah, ran shi ke mai daɗi. To wannan rai mafi daraja kenan a wurin Allah subhanahu wataala, nafsul mutma'inna. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Irin waɗannan rayukan a kasuwancin su sai sun ba Allah suke jin daɗi. Irin waɗannan rayukan tsakaninsu da iyalansu, tsakanin mu'amalarsu da mutane, sai an yi irin abin da Allah yake so. In suna zaune a irin wannan zamanin, to hankalinsu ba a kwance yake ba, saboda ba a ɗabbakar da hukuncin Allah. Hukunci irin na mene? Irin na gaba ɗaya. Amma hukuncin da ya shafe su isu isu a matakin farko, mataki na mutum ɗaya, mataki na anguwa, mataki na ƙasa gaba ɗaya, mataki na duniya gaba ɗaya, to fatan su a ɗabbaka hukuncin Allah, duk abin da Allah ke so shi za a yi. To a haka su suke samun nutsuwa. Waɗannan galiba za ka samu irin waɗannan rakan ƴan ƙalilan ne jiddan, ba su da yawa. Galiba an fa samu su a cikin annabawa da manzanni, sai kuma wasu ɗaiɗaiku daga cikin mabiya annabawa ko manzanni ko sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To rai na biyu shine wannan ran da Allah ya rantsuwa da shi, wala uqsimu bin nafsil lawwama. Ina rantsuwa da ran da ke yawan zargin kanshi in yayi ba daidai ba. Idan ka ji kana zargin kanka in kai ba daidai ba, to kana cikin nafsul lawama. Idan ka ji aikin alkhairi Allah ya ce ayi guda 10, kayi uku ko kayi biyu, kana cewa wai me yasa na tsaya a nan ne? Alal aqalli ya kamata a ce na yi izifi 10. Kawo yanzu la'asar ko ya kamata a ce yanzu bayan asaba na yi izifi 4, bayan azhar na yi izifi 2, bayan la'asar na yi izifi 2, izifi 8 kenan ko? To sai aka samu guda huɗu kai ko guda biyu kai, sai ka dinga zargin kanka me yasa ka takaita. Rai ne mai zargin kanshi akan ya takaita wani aikin alkhairin da ake so yayi da yawa. To wannan ita ce annafsul lawama. Sannan idan yayi zunubi kuwa, to ya dinga zungura kanshi kenan, ya aiwata kanshi, yana ganin shi dan wuta ne ma, yana ganin shi kam ba zai taɓa ma samun rahama Allah ba, sai dai mene? Sai ya tuba ya gyara ya zo ya ba Allah. Ya dinga zargin kanshi kenan akan wancan laifin da yayi ƙwaya ɗaya. Haka idan yayi aikin alkhairi, idan 10 ya kamata yayi biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko takwas, to haka ma nan ya dinga zargin kanshi kenan akan me yasa ya ta kasiri akan wannan aikin. To nafsul lawama kenan wannan. Da haka nafsul lawama tana da juyi, tana saban Allah, sannan kuma tana mene? Tana aikin alkhairi. Amma idan ta yi aikin alkhairi, tana zargin kanta akan ba ta kai aikin geji ya kamata yadda ya kamata kai shi ba. Haka in ta yi sabo, za ta dinga zargin ranta, za ta dinga zargin kanta akan me yasa ta yi wannan saban. Ta dinga istighfari kenan, tana tubarwa Allah subhanahu wataala. To wannan shine nafsul lawama, wanda wannan shine mai rai mai daraja ta biyu a cikin rayukan da Allah subhanahu wataala ke halitta. Waɗannan rayukan su ma daban ne. Ran da Allah subhanahu wataala ya so ya mai da kai nafsul lawama, to idan Allah ya halicci gangar jikinka a cikin mahaifiyarka, a mahaifa, sai a je a ɗauko irin wannan ran daga inda Allah ya halicce, sai aje su, sai a zo sai a haɗa ko waje ɗaya. Wannan duka ana yin shi ne a cikin wata nawa? A cikin wata 4, kwana 120 kenan ko? Inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi al-malak. 40 40 sau uku shi zai baka nawa? 120. 120 shine wata nawa kenan?
Hudu. A wata
Haka yi haka lissafi yake?
Wata 4.
40 40 sau huɗu kenan ko? Inna ahadakum
Sau uku.
Inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan, thumma yakunu mudgha.
Mudghatan.
40 40 sau uku.
Sau uku.
Kwana nawa? 120. Wata nawa kenan? Wata 4 ko? Haka yake ko? Wata 4. To dama shine a wata 4 ake aiko mala'ika ya zo da littafin shi na rubutu. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne suke rubuce a hannun mala'ikan da aka ba aiki kula da mahaifa, wanda waɗannan rubutun gaba ɗaya Allah na iya share su. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Da haka Allah na iya rubuta maka arziki idan ka matse musa da zumunta da biyayya ga iyaye da ayyuka na alkhairi, tasbihi, salati ga manzon Allah, Allah sai ya ƙara ma. Wancan rubutun da ke hannun mala'ika fa an fasa shi kenan. Fa'alul lima yuridu. Shi yasa manzon Allah ya ce man ahabba an yubsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk wanda ke so a ƙara mai arziki, a ƙara mai shekaru, Allah ya ban mishi magada na ƙwarai, to ya riƙe sada zumunta. Wala yazidu fil umri illa ta'a illa albirr. Babu abin da ke ƙara tsawon rayuwa sai da'a ga Allah. In kana da'a ga Allah, Allah a jikin littafin mala'ika an rubuto shekara 80, to Allah fa na iya ƙara ma 40 fa, shi mala'ika mai masa an yi ba. Wannan tabbas ne wannan. Allah ya samu dace.
Amin.
To na ɗauko wancan ran a lawama, sai a haɗa shi da gangar jiki, shi ma mene? Lawama. To haka za su rayu. Wannan shine rai mai daraja ta biyu. Irin wannan ran suna da dama a cikin al'umma, a cikin sahabbai, a cikin mutanen kirki tabi'ai, a cikin atba'ut tabi'ina, a sauran mabiyansu walladina taba'uhum bi ihsanin ila yawmiddin, duka ana samu a ciki. Sannan mutum ya to sannan sai rai na ƙarshe, wanda shi wannan kuma mummunan rai ke kenan, ammaratum bisu'i, nafsul ammara, haka malamai suke ce mata, inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Shine ran da yake shi kuma dan materialism ne shi, shi dan duniya ne shi, babu abin da yake so ya ziga wannan gangar jikin in banda a fanta ma a heke aya, a iya hege, a duk abin da aka ga dama wanda Allah baya so. Wannan shine irin wannan ran za a gan shi ke ɗauko ɗabi'u galiba irin na arna, yake kwaikwayon ɗabi'a irin ta arna. Shi musulmi ne amma kuma yana ɗauko ɗabi'a irin ta wani, irin ta arna. Baya sallah akan lokaci, ko kuma kwata-kwata ma bai sallan ma. Kasuwancin shi di inda za a samu kuɗi, ba ruwan shi da halam ko haras. Haka a wajen rayuwar duniya, duk abin da zamani ya zo da shi, ko zai cutar da addini, ko ya saba wa Allah, ko wannan abin zai cutar da wani, to babu abin da ya dame shi, wannan abin zai aikata shi. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Wannan ran, irin wannan ran, to sai dai wanda Allah ya tsare yake tuba. To ita wannan ran lawama, an tambayi Hassan al-Basri, yake cewa wallahi wannan ran mai imani ne, za ka gan shi kullum cikin zargin kanshi yake, cewa baya samun natsuwa har sai ya tuba daga laifin da ya. Ma'anar lawama ala wazani fa'ala, mai yawan zargin kanshi, in yi aikin alkhairi sai ya zargi kanshi, haka in yi zunubi ma sai ya zargi kanshi. Kaga ita mutma'inna, ita bata cika matse ma aikin zunubi ba, ba ma ta samun natsuwa sai ta aikata aikin alkhairi sannan take samun natsuwa. To ita kuma lawama tana yin aikin alkhairi sannan kuma tana yin aikin sharri. In ta yi aikin sharri za ta dinga zargin ta akan me yasa, da nadama akan me yasa ta yi wannan abun, har sai ta tuba ma Allah subhanahu wataala. Haka idan ka ji kana zargin kanka akan kai wani abun da ba daidai ba, to ka gode wa Allah, Allah sa ka mutu akan kana tuba zuwa ga Allah, domin rayukanka suna cikin mene? Nafsul lawama, ran da ke zargin kanshi in yayi abin da ba daidai ba. Ko kuma malamai suka ce ran shi ne ke zargin gangar jikin, me yasa kai kana so ka zama matsala ne a gaban Allah? Ko saboda in ukuba ta zo za ta shafi gangar jikin, za ta samu mene kuma? Za ta shafi ran. Da haka ranka da yake ran na alkhairi ne, yana yawan zargin gangar jikin da ta yi abin da ba daidai ba. Da haka ka tuba, ka je ka karatun Qur'ani. Da haka hanyoyin tuba ga sanan burjik bila adadin. Kuma a irin wannan ne ran ke ƙoƙarin ya dora ka akan waɗansu abubuwa guda 10 ko ɗaya daga cikinsu, wanda ta waɗannan abubuwan ko ta aikata ɗaya daga cikinsu, Allah na fasa yi maka uquba wata jahannama da ya niyya maka. Ina ganin a cikin wannan karatu ne dama na ce muku za mu yi wani karatu jiya, na faɗa cewa za mu yi wani karatu, akwai waɗansu abubuwa guda 10 da malamai suka yi bayani akan cewa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan in ka dage kana aikata shi, to Allah yakan fasa yi maka azaba wata jahannama da ya maka alƙawarin ya maka. Akwai tuba, akwai istighfari da nadama. Da godin a ce tuba, akwai nadama a cikin tuba, ko sharuɗan tuba, annadamu alama fata wani yato Allah ya uda illa dhanbi, ko don Allah da ina da mun je ƙarshen wannan aya ta 14, mun ga muna karanta al-fawaid wal ahkam, dan za mu kawo waɗannan abubuwan insha Allah. Da haka wannan ran, duk wanda Allah ya ba wannan ran, to ya riƙa jin daɗi. Manyan malamai tabi'ai su Hassan al-Basri sun ce mai wannan ran to ware mai imani ne, in yayi aikin ƙwarai Yana zargin kanshi. To haka in yayi zunubi ma zargin kanshi yake akan me yasa ya sabawa Allah, ko kuma ran ne yake zargin gangar jikin, saboda an haɗa su waje ɗaya. Dama ai jikin ɗan adam me yake kawwana shi? Abu biyu ne: ran da ke baka dama ka yi motsi, ka yi tafiya, ka tashi, ka kwanta, ka je inda kake so, ka ci abinci, wannan ran da kuma asalin shi ne gangar jikin. To shi fa rai, kamar da malamai suke ta, rai baya mutuwa, rai bai mutuwa. Duk da wasu malaman sun ce mutuwa shi shine ba a haɗa shi da jiki ba, amma shi gangar jiki ana zare maka rai to ba ka ba motsi ko. Kuma malamai sun ce akwai bambanci tsakanin arruhu da annafsu. Shi arruhu shine asalin wannan jakar ta haske da ke baka dama ka yi motsi, wanda in an gama halitta ka a cikin cikin mahaifiyarka ake haɗa ka da shi, to shine rai. In an zare shi kuma baka. Lokacin da kai bacci, me ake zarewa? Rai ake zarewa ko kurwa? Shi sa baka mutuwa. Da rai ne ai ka tafi kenan ko? In kai bacci ai ba rai ake zarewa ba, kurwarka ake zarewa, me baka dama kai motsi. Kuma kana cikin bacci ana ita baka, kuma har zaka ji an taba ka, sai dai baccin ya yi galaba akan mene? Akan tabawa da aka yi maka. Kuma wannan kurwar da ake zaure ita ce in ta yi mafarki za ta ta baran ka labari, kuma sai kwakwalwa da maka tun ƙwaƙwalwa cewa kai jiya kai mafarkin kaza. Za ka je ka tambayi malami me ya fasara wannan mafarkin. Kuma duk wanda aka zare mishi wannan kurwan, to ya danganta, in ka yi addu'a kwanciya bacci, ka yi arwala, ka yi wani zikiri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to za a buɗe ma ranka ko za a buɗe ma kurwarka sararin samaniya ta shiga can ciki. To a sama ba a saba ma Allah, duk abin da kai mafarki a sama nan to gaskiya ne, dan bishara ce. Amma in aka bar wannan kurwar tana yawo ba a buɗe mata ƙofa sama ba, to a nan za ka samu matsala. Duk wanda ya bacci ba a shigar da kurwar shi a cikin sararin samaniya ba, ko kuma in ce rai, dan da haka muka fi sanin shi, ba a shigar da kai cikin sararin samaniya ba, ba a buɗe ma ƙofa sama ba, to haka zaka dinga yawo, da a dinga yawo da ka haɗu da wani ya baka tsoro, ka haɗu da wani, haka zaka dinga miyagun mafarke mafarke. Su ne manzo Allah ce in kai irin wannan mugun mafarkin kaka ba kowa labari. In kuma aka buɗe ma ka wuce ciki, to a nan dama ba a sabawa Allah a sama, tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, har duk wanda ka gani a wannan gurin bai sabawa Allah. Ba a saba Allah. Duk abin da ka gani a nan gurin ana kawai ana aikata abin da Allah ke so ne. A wannan sararin duniya ne ake sabawa Allah, nan ne ake nuna ma Allah bai isa ba, nan ne ake nuna ma Allah duk abin da ya ce baya so a yi sai an yi. Allah ya samu dace.
Amin.
Haka ita wannan ran, haka in ta yi zunubi, to haka za ta dinga kuka tana nadama akan me yasa ta saba wa Allah. Kaga dai lawama din zargi akan aikin alkhairi ne, kuma akan mene? Akan zunubi ne. Sallar tarawih jiya raka'a nawa kamata ka yi? 11. Sai ka zo ka samu biyar, to sai ka dinga zargin kanka akan wai ya aka yi ma me kai ma kama kara ne wai. Kaga wannan zargin yana daga cikin imani ba. Abdullahi dan Abbas yake cewa idan kaga mutum na farin cikin zunubi ya kubuce mai bai yi ba, to wannan abin fa ya fa zai aikata zunubin laifi fa. Mutum ne ya fito sata, Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai yan banga suka hana, sai ya dinga bakin ciki da sata nan bata yiwu ba. To wannan fa bakin cikin da yake akan rashin yiwuwar sata fa ta fa satan laifi fa. Haka mutumin da ke farin ciki akan wata dama da ya samu ne ya sabawa Allah, ya samu wata dama zai saba wa Allah, da haka murna yake yi akan wannan daman. To wannan murnar da yake akan zai saba wa Allah fa ta fa zunubin laifi fa. Haka wannan nafsul amara ce waccan. Wannan kuma mai bakin ciki akan ta yi aikin alkhairi biyar a inda ya kamata ya 10, to wani nafsul lawama ce wannan. Shi kuma nafsul mutma'inna, shi kwata-kwata inda duk hanyar sabo yake ma baya tunkara wannan gurin. Zaka shi bai samu natsuwa ma in ba a wurin da Allah ya yi daidai kanshi ba. Allah ya samu dace.
Amin.
Zaka Allah subhanahu, saboda muhimmancin wannan ran ne Allah subhanahu ta'ala yake rantsuwa da tashin kiyama da kuma wannan ran. Menene alakar da Allah subhanahu ta'ala ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu a waje ɗaya? Saboda shi wannan alaƙar Allah subhanahu ta'ala yanzu yana so ya tabbatar maka cewa alƙiyama gaskiya ce, tunda har yi rantsuwa da mene? Da ita. Sannan wannan ran saboda tsaban mahimmancin shi ne Allah subhanahu ta'ala ya rantse da shi, wanda mafi ƙaranci Ka yaƙi kanka, ka tilasta kanka akan bin Allah har sai ka faɗo cikin irin waɗannan mutanen, in ma baka wuce su ba. Ma'ana, kullum ya zamana kana zargin kanka akan saɓan Allah da ka yi, kullum ya zamana kana zargin kanka akan wani aikin alkhairin da baka samu damar yi ba, ko kuma an ce ka yi biyar ka yi biyu, ko an ce ka yi 10 ka yi biyar. Jama'a, mun gane wannan ko? To wannan kuma zuwa wannan daraja fa daraja ce ita kanta. Ka taimaki kanka, ka riƙa matsa kanka akan aikin alkhairi har sai ka zo wannan daraja ko, wallahi tallahi wannan abin daraja ce ita kanta mai zaman kanta. Domin dama kamar yadda muka faɗa a baya, Malam Usaimin ya ce duk abin da kaga Allah ya rantse da shi, to akwai wani karatu da Allah yake so ya yi maka akan wannan abin ne. Ai Allah bai ɗauko abu haka kawai ya rantse da shi a banza. Sannan Allah baya maimaita magana. In kaga Allah ya faɗi magana a wata sura can, kaga kamar an maimaita irin ta a nan gurin ko, ka je ka sa ilimi, ka je ka tayi tambaya da kyau, ka je ka sake bincike da kyau, maganganun ba iri ɗaya ba ne. Ko da ku suna magana akan abu ɗaya ne. Kisoshin Annabi Musa a cikin Qur'ani ai suna da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi kisar Annabi Musa a cikin suratul Baqara, ya faɗa a Shu'ara'i, ya faɗa a Qasas, ya faɗa a Gashiya, ya faɗa a surori daban-daban ko. To duk abin da kaga Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara da bambanci da abin da ya faɗa a cikin suratul Qasas ko kuma a cikin suratul Shu'ara, na bambanci. Kisa ba iri ɗaya bace. A Araf da Ɗaha duka Allah subhanahu wa ta'ala duk ya maimaita kisoshin Annabi Musa, ga sunan bijik bila adadin. To abin da Allah ya faɗa a cikin wannan suran ka ji kamar an maimaita a nan, to ba maimaici ban, dan Allah bai maimaita magana. Sannan Allah bai taɓa halitta abu biyu iri ɗaya ba. Guda biyu iri ɗaya a Allah bai taɓa halitta ba. Wanda kan yana halitta abubuwa guda biyu iri ɗaya, to wannan ai ba ƙwararre ba ne. To shi ko Allah saboda tsabar ƙwarewa, saboda tsabar ƙwarewa bai taɓa yin abu ƙwaya biyu iri ɗaya. Barka da abin da Allah ce, a yi hasabul insanu allan na jama'a idama. Yanzu nan ɗan adam tunanin shi ya kai yana tunanin wai Allah ba zai iya tattara ƙasusuwan shi da ƙasa ta cinye ba, dan ya mutu yana ganin shikenan kawai an tahi, ya mutu shikenan kawai an gama. Wani kafiri ne ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙashi, sai ku zo mu je gurin wancan. Kawai yana zuwa gurin Annabi Muhammad sai ce Muhammadu, yana kawai sai ya da ƙashi, yanzu kai ne kace Allah zai tashi wannan? Kai Muhammadu, ka dai wata magana dai. Shine Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Allah ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Yanzu dan adam nan gurin har tsaurin idan shi ya kai matsayin da wai yana ma tunanin cewa Allah ba zai tattara wannan kasusuwan waje ɗaya ba. To ai recycling ne wannan ai. Wato inda akwai wani abu mai wahala, to ƙirƙiro ka shine mai wahala, ba maimaita irin ka ba. Haka ne ko? Yanzu jirgin sama idan ya lalace, mota in ta lalace, ai ina da Bahaushe ya wata karin magana kwanan da ana cewa kuɗi na ina bola. Ka san ma'ana kuɗi na bola? Duk wani abu da ya lalace yanzu ba na banza, babu wani abu da ake yarwa yanzu. Ko akwai shi? Roba siya ake yi, leda siya ake yi, ƙarfe siya ake, brass siya ake, aluminium siya ake, komai siya ake yi. Babu abin hakwali ko babu abin da ba a recycling ɗin shi. Yawwa, har shadda yanzu me ake mata? Recycling ɗinta ake yi. Har kwata yanzu recycling ake ƙwarai kuwa. Kwata a kwashe ƙasa a siyar, ko kuma ka ɗiba kai gonarka. Wato in dai ɗan adam yana da wannan ilimin na recycling ɗin abubuwa, to sai a ce Allah da ya halicce shi kuma zai iya wannan abun ba? Kai ɗan adam, ya kamata ka sake tunani. Sai Allah ce bala, abin da ba kake tunani ba haka ba ne. Qadirina, ni Allah, Musa Allah, qadirina, muna da iko cikakke ala an nusawwiya bananahu. Allah ya ce muna da ikon mu daidaita gaɓoɓin ɗan adam, mu sassaita su, mu dawo da su. To yanzu a nan gurin malaman tafsiri suka ce ka san abin da Allah yake nufi a nan gurin da bananahu ɗin nan? Wato abin da yake ƙarami Allah na da ikon dawo da shi, daidaita shi, ballantana ma ƙashinka da ke da girma. Sai malamai suka ce ko kun san ma me Allah ke nufi da banana huɗu ne fa? Shine thumbprint fa yake nufi fa. Thumbprint, duk duniya ba mai thumbprint iri ɗaya da na wani. Haka yanzu an kai ga in ana so masu ƙoƙarin ƙwaƙwalo ko masu ƙoƙarin gano yadda ake laifi a duniya, suna gano laifi ne ta hanyar mene? Thumbprint. Ko mene? Akwai ear print, akwai lip Print, akwai voice print, akwai eye print, babu abin da babu yanzu. Saboda wannan aya ta haska ma duniya cewa ashe Allah bai taɓa halitta kunnen mutum biyu iri ɗaya ba. Allah bai taɓa halitta zanen yatsu guda biyu iri ɗaya na mutum ba. Allah bai taɓa halittar muryan mutum guda biyu iri ɗaya, to babu. Sannan ƙwayar idon ɗan adam babu guda biyu iri ɗaya. Leɓenka babu ƙwaya biyu iri ɗaya. Akwai wani labari da na taɓa karanta, ina jin shekarar da ta wuce. Wace ina jin wace jarida ce wannan, New York Times aka ce mata ko wace ce? Wani labari na gani an yi, wasu mutane suka yi laifi. Wani mutum kai ne ya yi laifi. A ƙasar Amerika ne abin ya faru. Laifi ya yi, kawai sai aka je aka kamo wanda ba shi ba. Alƙali yanke mai ɗaurin shekara 17 a gidan yari. Sai da ya cinye shekara 16, saura shekara 1 ya fita. Lauyan shi ya matsa aka gano cewa ba shi ba ne, amma ta hanyar kunnen shi. Wallahi ni hawa hoton mutanen sai da aka nuna, sai da gani a jarida. Aka ɗauko hoton kunnen wannan, aka ɗauko hoton kunnen wannan, aka ce wanda ya aikata wannan laifin ga irin kunnen shi, wannan kuma ya aikata wannan shi kuma ga irin kunnen shi, wanda ba shi ya aikata laifin ba. Aka kamo shi, aka shiga shi, aka bashi dala Amurka dala miliyan 10. Ƙarshen hukuncin kenan. Ashe yadda Allah ya bambanta thumbprints na uwa bai yi kama da 'ya'yanta ba, 'yan biyu ɗayan na Hassan bai yi kama da na Hussein ba, na Hussein bai yi kama da na Hassan ba. To haka a murya ma, haka a leɓe. Haka waɗannan magana ina faɗin su, mai son wasa'awa masu bincike daga cikin ku sun fi ni sani. Akwai ear prints, yadda ka san akwai thumbprint, akwai ear print, akwai zanen kunne, akwai zanen yatsu, akwai zane na leɓe, akwai zanen murya, sannan akwai zane na mene, na tafin kafa. Duk waɗannan zanenukan hanyoyi ne da ake gano mene, ake gano laifi ko ake iya tantance tsakanin wane da wane. Sannan karen gidanka, ka san ta wata hanya karen gidanka? Yawwa, akwai zane ma na ƙanshin mutum. Akwai zane na ƙanshin mutum, riga, asalin ƙanshin da Allah ya halitta ka da shi ko warin jikinka, ana tantance laifi tsakanin shi. Annabi Yusuf da ya kwaɓe rigar shi, wace a kai ma? Baban shi. Da baban shi yanzu ƙanshin rigar sai ya gane wa? Ya gane Annabi Yusuf. Izhabu bi qamisi hadha fa alqihi ala wajhi abi yartadda basiran. Ku tafi da wannan rigar tawa ku jefa ta a fuskar babana, ganin shi zai dawo. Ka san da me aka yi amfani? Da ƙanshin Annabi Yusuf. Kuma akwai karnukan da a cikin gidaje, masu kiwon kare sun san wannan maganar da zan faɗa. Idan kare aka yi train ɗin shi akan duk wanda ba ɗan gidan ba, ya riga ya shaƙi ƙanshin duk wani wanda ke ɗan gidan. To in aka yi baƙo a gidan, takalmin baƙon ake ɗauka a kai mishi shinshina, sai a mai da takalmin shine ko gobe ya dawo ba zai cije shi ba. Wanda suke harka da karnuka sun san wannan. Kenan kare yana detecting ɗin mutane, yana bambanta mutane ta hanyar mene? Ƙanshi, ƙanshin jiki. Duk ƙanshin jikin na wannan daban, na wannan daban, na wannan daban, na wannan daban. In ka kasa tantance mutane ta ƙanshi, to ana tantance mutane ta mene? Ta ƙwaya ido. In ka kasa tantancewa ta ƙwaya ido, ana tantance mutane ta mene? Ta zanen yatsu. In an kasa ta nan, ana tantance mutane ta mene? Ta kunne. In an kasa ta kunne, ana tantance ta mene? Ta leɓe. In an kasa ta nan, ana tantance ta mene? Ta murya. Ta harshe ko? To jama'a, ga sunan ai tun da Allah ya wannan karatun, jama'a suka ce ko Allah subhanahu wataala ya haskawa duniya cewa ashe gaban ɗan adam babba hanya ce da ake gano ilmuka birjik bila adadan a jikin wa? A jikin ɗan adam. Balantana uwa uba jini, DNA. So shine sai Allah ke ce musu ina fa da ikon in saita, in daidaita ƙananan gaɓoɓi ‘yan mutsi-mutsi na jikin ɗan adam, ballantana mene? Manya. Yanzu waɗannan, shi wannan thumbprint ɗin, ko da an yi gobara, Allah ya kiyaye, wannan fata ta ƙone, idan wata ta tashi fitowa, to da fa wannan zanen take fitowa ba. Ka ji wani ikon Allah. Sannan ko ka san wannan zanen na maza daban, na mata daban? Wannan zanen ana amfani da shi wurin tantance mace da na namiji.
Na namiji ya fi girma akan nawa ne? Akan na mace. Sannan idan kana yaro, shi wannan zanen yakan ragu ne in kana ƙara girma, kamar yadda malaman harka abin suke cewa. Naka waɗannan bayanan ko ƙarƙashin wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala suke su ko, to sai ake fahimta cewa ashe Allah yana nufin yana da ikon saita ƙananan, ballantana mene? Ballantana manya. To abu ɗan ƙarami a jikinka, Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita shi yana maka amfani. To na kuma kai ɗungurungun ɗinka, sai a ce kai Allah ka same da kai ɗan ƙarami na jikinka bai gagari Allah daidaitawa da saitawa ba, to ina kuma kai gaba ɗayanka? Ma'ana in akwai wani abu mai wahala ko, to ƙarami ya ba da wahala fiye da wanne?
Babba.
Fiye da babba. Amma wannan duk da Allah subhanahu ta'ala ya faɗi wannan, masu imani sun sallama. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dama haka masu imani suke. Allah in aka karanta musu ayoyin Allah, sai wannan karatun sai ya ƙara musu mene? Imani. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fa zadatuhum rijsan ila rijsihim, sai ya ƙara musu mene?
ila
Sai ya ƙara musu girman kai da kafirci akan kafircin sanada. To sai Allah ya ce su waɗannan kafiran, bal yuridul insanu liyafjura amamahu. A'a, ba ƙaryata kiyama yake so yayi ba, kawai so yake ya ci gaba da mene? Ya ci gaba da ƙaryata ko kuma ya ci gaba da wannan kafircin da ya saba yi da kuma abin da ke gaban shi na alkiyama. Bal yuridul insan, a dan adam, in aka ce al insanu a nan gurin, malaman sun ce kafiri ake nufi, shine wannan mai ƙaryata kiyaman nan wanda Allah ke mamaki haike to yanzu nan yana tsammanin ba za mu iya haɗa ƙasusuwan shi ba. Allah ya ce yana da iko akan haɗa gaban ɗan adam ƙananan su, ballantana ma waɗanne manyan. Sai Allah ce a'a kai, bal yuridul insani, shi fa wancan kafirin fa ko yuridu abin da yake so, liyafjura amamahu, ya ci gaba da yin wannan kafircin da yake yi a yanzu, wannan amamahu din kuma ya ci gaba da yin kafircin, ya ci gaba da ƙarita da kafirci abin da ke tunkara shi a nan gaba. Me ke tunkara shi? Ita wannan kiyamas. Ya ci gaba da yin irin kafircin shi, sannan abin da ke tunkara shi na gaba na alkiyama so yake kawai ci gaba da ƙaryata shi. Shi yasa ma yake cewa yasalu ayyana yawmul qiyamati, yake ta to kiyama inda gaske ta yaushe za a yi ta. Duk wanda ka je yana cewa yaushe za a yi kiyama nan, ai an daɗe ana faɗin ta, kai kiyaman nan wai anya, sai ya shiru. Wannan ɗabi'ar kafare ce, kaji ana ƙaryata alƙiyama ta hanyar maganganu na ba'a ko na izgilanci ko zaulaya ko kuma a aikace. Domin ayyukan ɗan adam suna iya tabbatar da ya ƙaryata alƙiyama a aikace, yana nuna mene? Babu wata alƙiyama. Yanzu kamar yanzu wanda ya zo yadda kashi gaban manzo Allah ya ce in ka isa ka dawo ka tashi wannan, ko kai ne kake cewa Allah zai tashi wannan, yanzu wannan ko bai faɗa ba ai yayi mene? Yana ƙaryata kiyama ne ko?
Na'am.
Sannan ga ta a cikin wutar jahannama da aka tambaye su, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Dama suna ƙaryata ranar alƙiyama a maganganun su, ba su da kiyama ba, a ayyukan su in suna ba su da kiyama ba. A wani can mara ana bishi bashi, wani ya bi shi bashi ce ka bani kuɗi, na ce ba za a baka ba. Ya ce to shikenan, mun dai lahira ka bani. Sai ce to ai an dai kiyama ma yadda Allah ya ban kuɗi a nan gidan duniya, to a kiyama ma in nake da ita. A fara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Yace ai kiyama ma in an je, ai yadda kaga Allah ya ba mu a nan, mu ma can haka za a ba mu. Kama salar duniya in ji su ko a ka san wanda dai baka ji shi a bakin musulmi ba ko, sai dai dan drama, dan fim, mai cewa yana wa'azantarwa ne, mai cewa yana faɗakarwa. Kai duk ayoyin Qur'ani da hadisai, su malam mai ahalari, su Ishmawi, su Bulugul Maram, su Risala, su Muwadda, wai duk ba wa'azantarwa suke ba. Yanzu shine mai wa'azantarwa, ya siɗe gemu, ya kamo ƙugun yarinya suna wasa, wai wannan faɗakarwa suke yi. Bi isa lizzalimina badala. Yas'alu ayyana yawmul qiyamati, wai tambaya ma yake wai yaushe ne za a yi kiyama. Amma wannan tambaya wata iri ta izgilanci ne, sunan ƙaryatawa. Sai Allah ya ce mene?
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر.
إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Sai Allah ya ce fa'iza bariƙal basaru, idan ido ya yi tsuru-tsuru a gobe kiyama, ranar alkiyama ya yi cirko-cirko. Barika shine ido ya kafe, ya kura ma ido ya kasa kyaftawa. Saboda mene? Saboda ya ga wata ya dare, ya ga rana ta fashi, kawai kallo ya koma sama, an yi cirko-cirko. Abin nan da ake cewa ƙarya ne, to gashi ya zo. Haka babu halin ƙaryatawa fa. Yawma idan yattabi'una da'iya la iwaja la wa khashat al-aswatu ar-rahman fala tasma'u illa hamsa. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ce fala tahsabanna alladhina zalamu fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimuna inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ce kakkai tsammanin wai Allah ya gafala ko ya manta da waɗannan miyagun azalaman masu cutar ku, su kashe ku, ku yi zanga-zanga su harbe ku, su ƙara kuɗin fetur, su ƙara kuɗin haraji, su ƙara kuɗin wuta, su kakkashe ku, su haɗa kai da 'yan kidimashin a cuccuce ku. Kakai tsammanin Allah ya manta da su ne, kakai tsammanin wai Allah ya basu da wannan rayuwa, kakai tsammanin wai Allah ya ara musu lokaci ko ya manta da su ko sun fi ƙarfin Allah ne. Kar ka taɓa tsammanin wannan. Allah ya ce inna ma yu'akhiruhum, yana ɗaga musu kafa ne liyaumin, zuwa ranar da tashkhasu fihi al-absar, ido zai yi tsuru-tsuru. La ilaha illallah. Mutumin da ke ganin kiyama ba gaskiya ba ce, yana ganin wata ya dare kawai sai ya kura ido sama, ya zira ido, shine idan ya tsaya gyam yana kallon wannan abun, yana na kawai sai dai ya ji ƙaho an busa, sai kawai yana bin wannan busa, yana bin wannan murya. Haka haka Allah ya ce ana busa ƙaho, haka zai dinga bin wannan busan. Yattabi'una da'iya la iwadala, haka zai dinga bin wannan, daga ina wannan busa ta taho, haka zai bi ta. Bai waye gari kawai sai ya tsinci kanshi a ina? A dandalin alkiyama. To haka shine Allah subhanahu wataala ke irin wannan bayanin cewa fa idza bariqal basaru, idan ido ya kafe ya kura ma alamomin da suke faruwa a dandalin kiyama, waɗannan balbalin bala'i suke faruwa a dandalin kiyama, ya kura masa ido, babu dawowa, idan ba zai kyafta ba. Wa khasafal qamaru, kuma aka shafe hasken wata. Waɗannan alamomin yanzu ɗan adam ba ce aka ga kiyama nan ta zo ba, a'a, waɗannan abubuwan su zai gani, ba yana ƙaryata kiyama ba. Kuma bai tun da yake bai taɓa ganin wata ya tsage ba ko bai taɓa ganin hasken wata ya tafi ba, bai taɓa ganin rana ta faɗo ba ko, to a ranar ne yana ganin waɗannan abu kawai sai ya ƙura masa ido. To me kuma ya faru? Wajumi ash-shamsu wal qamaru, an game rana da wata, an haɗe su waje ɗaya, wanda tun da ɗan adam yake bai taɓa tunanin wata zai hau layin da mene da rana take ba. La shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar. Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa a ce wata ko rana ta zo ta hau kan hanyar da wata yake ba. Kullum fi falaki, kowa da hanyar da yake bi. Wannan ranar da kaga suna cewa tana zagayawa, watan ma da ke zagayawa, wata suka ce yana gudun kilomita 3,000 da wani abu a cikin sakan ɗaya, suka ce na irin wannan watan ko. To wannan dai ilimin maka ne, ba mu ce ƙarya ba ne kuma mu ce gaskiya ba ne, amma dai abin da Allah ya faɗa shi wannan babu tantama, babu gaskiya, babu shakka akan wannan abun. Wannan watan ba zai taɓa yiwuwa a ce sun haɗe da rana a layi da suke tafiya ba, kowanne akwai layin shi daban. Amma a gobe kiyama fa haka Allah zai manne su waje ɗaya. Wajen ash-shamsu wal qamaru, za a game rana da wata. Ya ƙulul insanu yawma idin ainal mafar, sai ɗan adam mai ƙaryata wannan kiyama sai ce to ina za mu gudu, ina za mu je ne? Allah ya ce kalla la wazar, kai a'a, ai yau ba mu tsira, babu inda zaka gudu. Ila rabbika yawma idinil mustaqar, dole ƙarshe zuwa wajen Ubangiji ko anna ila rabbika muntaha, zuwa wajen Allah nan ne ƙarshe, nan ne final destination, ba inda zaka je. Inna lillahi wa inna ilaihi, dole sai dai an koma gurin Allah. Haka dan adam mai ƙaryata wannan kiyaman, to ba ran da ta zo ba Allah zai ce mashi ga kiyama nan ta zo ba, a'a, kawai zai fara ganin waɗansu abubuwa ne da sun an share mai hadda, an yaƙi tunanin shi, abinda bai taɓa tsammani ba su ne za su faru. Me yake tsammanin zai faru?
Shine bai taba ganin rana ta dare ta faɗo ƙasa ba, ko bai taba ganin wata ya tsage ba, bai taba ganin sama tana narkewa kamar kendir ba. Yawma takunu sama'u kal muhul, yadda ka san ruwan kendir haka zaka sama tana narkewa tana zubowa. To, da ya ga wannan abin na faruwa kawai sai idon shi sai ya tsutsu, idon shi kafe, ko kyaftawa baya yi. La yartaddu ilaihim tarfuhum, ko kyaftawa ba, wa afidatuhum hawa, ba kyaftawa ido. To yanzu wannan abin ne ƙarya. Shi yasa ma Allah a wata sai an zo gaban gaban wuta, sai Allah ce yanzu wannan wuta ƙarya ce ko dai ba kwa gani ne ko? Hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun. Ita wannan ita ce fara wutar da kuke karyatawa. A wata aya Allah ce am kuntum la tubsirun, ko ba kwa gani ne? Kafin a shigar da su take sai an ce kana karyata wutar jahannama a dandalin a duniya ko? To yau ga ta a gaban ka, yanzu nan ma ƙarya ce. Zama Allah ya samu dace. Sakamakon lokaci za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu dawo daga farko farkon waɗannan ayoyin. Sannan tun da dama malam ya kasa sura gida uku ne, daga aya ta 1 zuwa aya ta 15 ya ware mata hukunta hukunta da fa'idodi. Ina fata abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu iko aiki da shi. Wanda ne kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana. Ya Allah, yadda muka tara gurin Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Ya hayyu ya qayyum ya man la ilaha siwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Ubangiji Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana gafara. Allah, yadda muka tara gurin Allah ka tara mu gidan aljanna. Ya Allah, duk abin da muke tsoro Allah ka mana maganin shi. Ya Ubangiji Allah, yadda muka tara gurin Ubangiji Allah ka zazzage mu cikin gidan aljanna. Da mu da ƴaƴanmu da iyalanmu da matanmu da duk wani namu, ya Allah, duk inda musulmi ke Allah mu Ubangiji Allah ka mai gafara. Allah ka yafe mana. Muna kuma addu'a ta musamman ga kawunan mu, Ubangiji Allah, duk abin da muke tsoro Allah ka mana maganin shi. Ya Allah, mun tara gurin nan kowa ya zo da buƙata irin tashi, Allah kuma ka fa ƙarfin waɗannan bukatun namu, Allah ka biya mana na alkhairi. Ya Allah, duk abin da muke roƙonka Allah ka ba mu. Ya Allah, duk abin da muke roƙo a wurinka ba mai girma ba ne, ya Allah. Mu ma ba mu ɗauka da girma ba saboda ka ba da aljanna, ka ba da aljanna ta fishi. Ya Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Abin da muke roƙonka kuma in ba na alkhairi ba ne, Allah ka fi mu sani, Allah ka canza mana ka ba mana alkhairi. Allah ka yafe mana. Idan mutum mu ta zo, Allah sa mu mutuwar shahada. Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah. Allah ka yafe mana. Ubangiji Allah ka sa da manzan Allah da azumi da Qur'ani su ce mu a dandalin kiyama. Allah ka yi mana gafara. Waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Ya Ubangiji Allah, duk mai buƙata kowace iri ta ba sai mun yi filla filla ba ko. Ubangiji Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana gafara. Ubangiji Allah, duk abin zai raba mu da kai Allah ka raba mu da wannan abu. Ya Allah, duk abin zai ƙara kusantar da mu zuwa gare ka Allah ka ba mu iko aikata wannan abu ko da ba ma san shi. Allah ka sa da'a ka ta dinga mana daɗi a cikin zakatanmu. Allah ka yafe mana. Zawarawan mu da tuzuran mu da gwagwaran mu, Ubangiji Allah ka auren mana da su. Ya Ubangiji Allah ka auren mana zawarawa da tuzurai. Ya Allah, duk wanda bai da aure Allah ka bashi. Wanda jarin sai kare ba su da kuɗi, Ubangiji Allah ka ba su masu albarka. Allah ka danno mana kuɗi masu albarka ya Allah. Allah ka ba mu iko yi maka biyayya da kuɗin da ka ba mu. Allah ka yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.